LEA da ke unguwar Rogo. A shekarar 1990 ya ci gaba da karatun sakandare a makarantar School for Higher Islamic Studies da ke kan hanyar Zaria, duka a nan birnin Jos. Ya ci gaba da karatun IJMB a Abubakar Tatari Ali Polytechnic da ke jihar Bauchi a shekara ta 2001. Kafin daga bisani ya zo nan Jami'ar Jos domin ƙarin karatu akan ilimin sanin halayyar ɗan Adam. Kana ya yi digirin shi na farko a fannin nazarin kimiyyar gudanar da harkokin shugabanci. Har wa yau Honorable Hussaini Mai Shafi ya yi karatun addini a makarantun Tahfizul Qur'an da Mu'assasa, kana ya yi karatun littafi, wato littattafai da dama, a gaban mahaifin shi, Allah ya gafarta mishi, da kuma wasu manyan malamai. Honorable Hussaini Mai Shafi ya yi aiki da hukumar kula da ma'aikatar wato ƙananan hukumomi ta jihar Plateau. Ita kuwa wannan kujera ta mazaɓar arewacin Jos ta Arewa ɗaya ce daga cikin kujerun wakilcin mazaɓu 24 da ake da su a zauren majalisar dokoki ta jihar Plateau, wacce babban aikinta wato shine samar da dokoki da za su tabbatar, wato samar da dokoki da za su tabbatar da tsare-tsaren gwamnatin jiha, haɗa da biyowa ko kuma bibiya domin karɓo haƙƙoƙin da za su inganta rayuwar al'ummar mazaɓar. Sannan wannan mazaɓa tana da unguwanni guda bakwai da suka haɗa da Jos Jarawa, Naraguta A, Naraguta B, Ali Kazaure, Abba na Shehu, Ibrahim Katsina da kuma Janta Afata. Honorable, barka da zuwa. Yanzu fili gare ka. Masu saurare tare da kallon mu za su so su ji manufofinka, sannan wasu hanyoyi za ka bi domin cimma ƙudurorin naka idan har al'ummar arewacin Jos ta Arewa suka zaɓe ka a matsayin wakilinsu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ƙudurorina game da wannan mazaɓarmu shine tafiya da abubuwan da ya damu al'ummarmu. Kowace mazaɓa tana da nata damuwa. Muna da a constituency ɗin nan muna da ward guda bakwai. Problem ɗin da yake wannan ward ɗin ba shi bane yake wancan ward ɗin. To kowanne a study ɗin da a research ɗin da muka yi, in Allah ya yarda za mu yi abin da ya kamata. Kuma part of the manifesto ɗina shine bibiyan al'amuran gwamnati a mazaɓinmu. Sannan wani irin dokoki za mu yi da zai zamana cewa talaka ya samu sassauci, abubuwan da yake expecting a wajen gwamnati ya samu waɗannan abubuwan. Waɗanda suke kai sun yi abin da za su iya yi, sun bar ma Allah sauran. To mu kuma mu ma muna so mutane su trusting ɗinmu, da yardar Allah za mu yi abin da ya kamata. Kuma bi iznillahi ta'ala duk wani abu da za a yi abu ne da zai taɓa ɗan adam, wanda zai taɓa mutane da suke waɗannan mazaɓu bi iznillahi ta'ala. For instance, yanzu kaman Ibrahim Katsina. Ibrahim Katsina suna buƙatar makarantun gwamnati. Babu makaranta guda ɗaya ta gwamnati. Wanda yake wakiltan wurin shekarunsa 16, ɗan ward ɗin ne, amma bai iya kawo musu makarantar gwamnati ba, ko da primary school ce. So in Allah ya yarda, in har suka ba mu ƙuri'unsu, bi iznillahi ta'ala, duk hanyar da zan bi zan iya ƙoƙari na za a kawo musu public school wurin. Sannan mutane su fahimta akwai bambancin ɗan majalisa da executive seat. Al'ummarmu suna tunanin abubuwan da aikin da executive za su yi su ne ɗan majalisa zai yi. Wannan ba haka ba ne. Ɗan majalisa akwai intervention da zai iya bayarwa, sannan akwai abubuwan da zai iya matsa ma gwamnati, ya yi lobbying, sannan ya matsa a kawo ma al'ummar wannan damuwoyin nasu. Ni wakili ne, kujera ce ta wakilci nake nema, amma duk abin da zai taka al'umma ta ba zan bari ba bi iznillahi ta'ala. Sannan a shirye-shiryen da nake yi akwai maganan empowerment na youth da mata, duk yana damun al'ummarmu.
Sannan akwai maganan shaye-shaye da yake damun al'ummarmu. Da yawa in ka duba waɗanda suke shaye-shayen nan, al'umma ta neglecting ɗinsu ne. Shin me yasa ba za ka janyo ba za a janyo al'umma ba za ta janyo su jiki ba, ta ji meye damuwoyinsu? Akwai wanda little push yake nema a rayuwa zai zama mutum. To amma muna yin nesa, muna nisantan su. Yau ɗana na zuwa makaranta, ɗan makwabcina baya zuwa makaranta, ya je ya lalace. Kana nufin ba zai dawo ya lalata ɗanka ba? Saboda ka neglecting ɗinsa. Amma idan ka janyo shi, ka ji me damuwan shi, in yana da damuwan 1,000 ne a makaranta, ba za ka iya bashi wannan 1,000n ba, taimake shi da 500 ya je ya biya kuɗin wannan makarantar. Bi iznillahi ta'ala sai ya zama nagari da yardar Allah da addu'a. Sannan akwai maganan asibitoci. Muna da asibitin shaka tafi a ward ward ɗinmu. Da yawansu an ƙi a equipping ɗin asibitocin nan. Akwai intervention da 'yan majalisu suke bayarwa. Sannan akwai boards na primary health education board, primary health educations, ko in ce primary health cares, I mean, ba education board ba, primary health cares, da ya kamata a ce an zauna da su, an ji me damuwoyinsu, sannan a ga ta ina za a tallafa musu, ta ina gwamnati za ta shigo, ta ina kuma ɗan majalisa zai shigo ya abin da ya kamata. Duk mun yi bincike akan waɗannan abubuwan. To amma abubuwa ne da ba za mu sake su a tunda mun san live program ne ake yi. Sannan muna da mutanen da muke neman kujerun nan da su. Duk idean da za mu sake za a yi amfani da shi. So har ga Allah ba za mu iya sake waɗannan ideoyin ba, amma wannan is part of our manifesto. Sannan akwai Pali Forum. Za mu yi amfani da Pali Forum wurin tabbatar da zaman lafiya da bin dokoki a mazaɓinmu in Allah yadda.
Pali Forum, wato wata zaure da za ka ƙirƙira kenan ta tattaunawa?
Zahiri, wannan shi nake nufi. Sannan duk wasu abu da za mu yi a kowane ward ba abu ba ne da in muka tashi zan tashi ni kai tsaye in ce zan je yi wani, a'a. Akwai elders a wurin, akwai youth organization, dole sai mun zauna da su, ga hanyoyin da muke so a bi, ga hanyoyin da muke so a yi kaza, a yi kaza. Don duk abin da na bi zan yi, duk abin da na bayar a yi zan yi bibiya, saboda abin da muka lacking kenan. Inda ana bibiya, al'amura ba za su taɓarɓare ba. Yanzu out of the 24 constituencies da muke da shi a Plateau, Jos North North ita ce koma baya. Za ka zo ka samu muna da establishment a Jos North North, to amma abubuwa sun taɓarɓare gaba ɗaya, wanda wasu ayyuka ne na executive, me executive ɗin suke ba a yi ba. Akwai abubuwan da ɗan majalisa ne zai bi su, me yasa ba abu ba? Yanzu al'ummarmu muna da damuwoyin ruwan sha, general phenomenon ne. Muna da damuwoyin hanyoyi a Jos North gaba ɗaya, both North North da North West. Me gwamnati ta yi a kai? Ba a yin kasafin kuɗi ne? Ana yin budget. Me yasa ba za a zo kai ɗan majalisa, ai sai a budget ya zo gaban ka, me ka yi a kai? Saboda ka tabbatar cewa al'ummanka da ta ba da ƙuri'unta sun samu benefit in demokradiyya. Benefit in demokradiyya ba a lahira ake samun shi ba, a duniya ne. Duk wanda ya baka ƙuri'a shi yana expecting ka kyautata ma al'ummar shi. Me kai na kyautata ma al'umma? Waɗannan su ne damuwoyinmu. So kuma in Allah da mun duba waɗannan abubuwa, muna da blueprint ɗinmu a ƙasa, wanda in Allah da duk wanda ya bamu ƙuri'an shi, bi iznillahi ta'ala za mu kyautata al'amuran al'ummarmu. Mun sani ba za mu iya yin abubuwa gaba ɗaya ba, baka isa ka pleasing ɗin kowa ba, Allah ne kaɗai zai iya pleasing ɗin al'umma. Amma in Allah ya yarda, in dai ba a yabe mu ba, za a zage mu ba in muka shiga gwamnati da ikon Allah.
Honorable, kana ganin ko da yake kayi batu na kasafin kuɗi, a wasu irin matakai za ka ɗauka a matsayinka na ɗan majalisa an ka zaɓe ka wajen tabbatar da cewa an samu ƙarin kuɗaɗen shiga a wannan jiha? Domin a baya-bayan nan an alakanta wani kalami ga kwamishinan watsa labarai na jiha da ya ce jihar Filato tana samun kuɗin shiga kusan naira biliyan 22 a duk wata ko duk shekara ne. A wani ƙoƙari za ka yi na tabbatar da cewa an samu ƙarin waɗannan kuɗaɗen shiga domin inganta rayuwa da samarwa matasa ayyukan yi?
To, yanzu burin ɗauko kamar maganan 'yan kasuwa. 'Yan kasuwanmu da yawa an bar su a kan titi ne inda motoci suke bi, ababen hawa suke bi suna kasuwanci.
Idan gwamnati za ta ba su wani wuri, ga kasuwar Terminus, me yasa ba za a gyara ta ba? Idan ba a gyara ta ba, a ɗauko a ba 'yan kasuwan nan, a ba su temporary wuri da za su yi kasuwancinsu a tsanake, gwamnati za ta samu revenue. Akwai tashoshin motoci. Yanzu in ka duba yanzu gaba ɗaya Jos North an fita gaba ɗaya a cikin tasha, a wajen tashan a baki ake yin wannan, inda bai kamata ya zama tasha ba an kawo an sa tasha. Idan gwamnati za ta gyara irin waɗannan abubuwan, a sa abubuwa na zamani, mu dawo kamar tashoshi, mu yi e-ticketing, duk abin da aka yi yana remitting ma gwamnati. E-ticketing ne kai bayan da za a cutar da kai. Wallahi gwamnati za ta samu kuɗin shiga mai ƙarfi a maganar transport sector. Sannan manyan motocin nan a musu park guda uku a Jos North. Ɗaya mu kai shi wajen Zaria Road, ɗaya mu kawo shi nan Bauchi Junction ko wajen area Babale, sannan mu kai wajen Bukurcan daidai me ake kira Mararraban Jos. Gwamnati ta yi waɗannan abubuwan na zamani. Ba wata babban mota da ta isa ta shigo cikin gari in ƙarfe 7 na dare bai yi ba. Za mu kyautata ma al'ummarmu, sannan gwamnati za ta samu kuɗaɗen shiga saboda za su ajiye motocinsu a wurin, za su yi abin da ya kamata, masu gyara za su yi gyare-gyarensu a wurin. Sannan an ƙara samun ma wasu masu aikin hannu kamar makanikai, an ƙara samun musu wani hanyar shigan kuɗi, sannan an inganta musu sana'arsu a wurin. So wannan yana kaɗan daga cikin abubuwan da za mu yi. Yanzu kamar gefen kasuwan Farin Gada, just of recent Shehu Bala ya gyara cikin kasuwa. Me yasa mutane ba za su koma cikin kasuwan ba? Amma za ka samu a bakin titi ake. Kana iya kaiwa minti 30 a go-slow. Idan aka ƙara inganta musu wannan kasuwar, a musu shaguna, duk abin da suke nema, basic amenities inda za su yi, za su inganta kasuwancinsu, a ba su. Idan aka musu, wallahi za a samu kuɗin shiga mai ƙarfi. Kuma gwamnati dole, tana so ko ba ta so, dole ya aikin da ya kamata saboda tana da kuɗin, ba ta relying da kuɗin da gwamnati za ta federal za su ba su ba. Wannan internally generated revenue ɗinsu ne, sun sa sun ya ƙaru, ya haɓaka.
Na mai da kai baya kaɗan, a duka manufofinka da ka zayyano, kana ganin sun isa hujjojin da za su gamsar da masu zaɓe, al'ummar wannan mazaɓa, su zaɓe ka a madadin sauran abokan takararka na sauran jam'iyyu?
Na faɗi kaɗan ne daga cikin ƙudurorina, ba wai na faɗe su duka ba. Idan na tafi kamfen ɗina, zan fara kamfen ɗina a cikin satin nan da yardar Allah. Duk inda na je zan zayyana musu ƙudurorina. Amma a nan media ne, abokanan hamayya na da muke neman takara, kowa ya kasa kunnen sai ji mai Shafi zai ce, me idea Mai Shafi. Duk waɗanda muke takara da su.
Saboda abokan takara kake ko saboda masu zaɓe?
Saboda masu zaɓe nake, amma ba zan fitar da idea na a yanzu abokanan takara na su ɗau point a wurina ba. Ba zan yi wannan ganganci.
To su al'umma da za su zaɓe ka kuma fa, baka musu rowa ba?
Ban musu rowa ba, saboda in Allah da zan yi campaign door to door, kuma duk ward inda na shiga akwai town hall meeting da zan kira a kowane ward, bi iznillahi ta'ala.
Akwai babbar matsala ta tsaron nan da kai batun shaye-shaye da 'yan sara suka da 'yan ƙungiyoyin asiri. A mai sauraro zai so ya ji da masu a bakinmu da suke ɗakin watsa shirye-shirye. A wasu muhimman batutuwa ko wasu muhimman matakai za ka ɗauka a matsayinka na ɗan majalisa wajen samar da dokoki da za su daƙile waɗannan matsaloli?
Akwai shiri da nake da shi na musamman akan wannan. Akwai abubuwan da muke cewa problem solving a psychology. In kuma ka koma magana administration, ana kiran shi managerial decision making. So zan haɗa hannu da relevant authority. Na yi bincike, sannan muna da analysis ɗinmu akan waɗannan abubuwa. Sannan mun san ina ne wuraren da mutanen nan suke zuwa shaye-shaye. Sannan an san waɗanda suke kawo waɗannan abubuwan shaye-shayen. Wani kar ka manta na faɗa na ce damuwa ita take sa wani ya yi wannan shaye-shayen saboda an neglecting ɗinsa. Duk wanda yau yake da problem yana neman waye zai tallafa mar ya fita a wannan damuwan nashi.
So in Allah da ina da shiri na musamman, kuma duk wanda za a yi, zan haɗa hannu da Revenue Authority, ba za a wulaƙanta su ba, saboda muna so ne su gyaru. Idan suka gyaru, al'ummar mu ta gyaru.
A matsayinka na mai neman wakilcin arewacin Jos ta Arewa, wani abu ne ko wasu matsaloli ne muhimmai kake ganin sun fi ciwa al'ummar wannan mazaɓa da ƙaramar hukumar Jos ta Arewa baki ɗaya da jihar Plateau tuwo a ƙwarya? Kuma in ka samu aka zaɓe ka, wasu matakai za ka ɗauka na magance waɗannan matsalolin da kai ka iya ganowa su ne ya kamata a fi baiwa muhimmanci?
Muna da maganan environment. In na ce maka maganan environment, ya haɗa mana da hanyoyi. Akwai yanzu in ka duba kamar ka je Bukur Park, a tsakiyar titi ake ajiye shara, kuma wai muna da gwamnati a cikin Plateau. Abin da ya kamata kenan. Waɗannan shara da ake zuba yana da illoli ga rayuwarmu. Sannan in ka duba cikin Jos, muna buƙatan hanyoyi, wasu a faɗaɗa su, wasu a gyara su. Sannan maganan ina al'umma za su zauna su yi kasuwancinsu a tsanake. Sannan akwai maganar ruwan sha, akwai maganan gyaran makarantu da asibitoci. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da yake damun al'umma mu a Jos North kenan gaba ɗaya. Ban ce maka wai North North ba, a'a, both North North da North West. Wannan shine manyan damuwoyinmu.
To yanzu bari mu je ga baƙinmu da ke cikin ɗaki mu ba su dama wato su yi tambayoyi. Kamar yadda na faɗa, a gabatar da kai kai tsaye, sannan a ɗaga murya, sai kuma a yi tambaya takaitacciya kuma kai tsaye cikin saƙon 40. To ga mai riga a tsakiya na farko yana ɗaga hannu.
Assalamu alaikum. Mai magana Muwaffa Gudis daga Dogon Agogo kuma Ibrahim Katsina, sannan sakataren dandalin maza da mata. Tambaya na, na ji dukkanin kudurorinka da honorable. Amma inda na ji ya taɓa ni ko nake son na yi tambaya kan shi ne. Na kalli hanyoyi a kamar yadda nake ji revenue da gwamnatin Plateau ke samu ya yi ƙasa. Amma sai na kalla akwai wasu hanyoyi da za a samu revenue, amma fa kamar mu ake cutarwa a kaikaice, kamar misali abin da ya shafi 'yan goyi, akwai doka da ya haramta su. To amma ana kama su kuma suna biya su karɓi kayansu. Shin wani doka za ka yi, ko wani shawara za ka yi, ko wani ƙudiri za ka kawo da za a ganin cewa an dawo da goyin ko a hana ta gaba ɗaya? Domin na kalla goyin ɗin tana kawo revenue kuma sannan ta kawo aikin yi. Tambaya na, magana na na farko kenan.
A taƙaice, Muwaffa Gudis, ba mu da lokaci.
Yanayin wani irin kuduri ko wani irin abu kake gani za ka yi a kan irin yadda jami'an tsaro suke yi a garin nan, har ka ji mutum na cewa ko police na cewa zan harbe ku ba ku yi kaza ba? Me kake da wannan akan al'umma ka na
To bari honorable ya amsa wannan tambaya sai
Na ji daɗin wannan tambayar. Idan Allah ya bamu gwamnati, duk abin da zai faru a mazaɓata, komi ƙanƙantarsa, zan ba mutane haƙƙinsu. Saboda lura da karatun da na yi na addini, akwai hadisin da yake magana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku makiyaya ne kuma za a tambaye ku akan abin da aka ba ku kiwo. In na tsaya akan wannan kawai, na tabbatar Allah zai kama ni, zan accounting for duk wani abubuwa da na yi shi tun daga lokacin haihuwata zuwa lokacin da Allah ya bani wannan mulki. Dole zan yi bayani akan shi. To dole zan iya abin da zan yi al'ummata ba a cutar da su ba. Kamar magana da police suke wannan, ina sane da duk waɗannan abubuwa har ga Allah. Amma ina da hanyar da zan biyo ma waɗannan abubuwan. Idan aka yi zan, kamar misali da kake magana 'yan goyon ko 'yan keke napep suna da union. Kafin ma a fara, kafin ma mu making wasu dokoki ko kai wasu kudurori na majalisa, zan zauna da su. Zan ji me damuwoyinsu da suke da shi a wannan lokacin. Sannan ni kuma in gaya musu nawa, sannan in gaya musu ga abubuwan da zan yi. Duk police inda zai kama wani ba akan haƙƙinsa ba, wallahi zan bi mara haƙƙinsa. In ta kama wannan police ɗin in kai shi gaba, Zan kai shi kuma zan karɓa mishi haƙƙinsa komi girmansa. Ba na shakkan kowa a harkar siyasa, ba na tsoro. Na fito, na fito ne.
To, bari mu ji mai tambaya na gaba. To, ga na kusa da mai rigar sanyi, bari mu ji wane ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Masha Allah, suna na Peace Ambassador Usman Big Seven daga nan Zinariya. Honorable Hussein Adam Mai Shafi, tambaya da zan yi na farko shine, alal misali yanzu idan Allah ya baka wannan matsayi da kake nema, babban ƙalubale da muke fuskanta a wannan jiha ta mu, ko in ce a wannan kware-kwaren Jos North, akwai ƙalubale akan matasa. Shin wani ƙoƙari za ka yi ganin ka tallafa wa matasa domin mun rage zaune gari banza? Abu na biyu, iyaye mata su ne suke shan wahala, suke fita kada ƙuri'a lokacin ruwa da lokacin sanyi, kuma idan aka zo ɗanɗana daɗin demokaradiyya mata ana barin su a baya. Abu na biyu, tashoshin
Ba mu da lokaci, ambassador.
da aka bari a ciki aka fito waje, shi ma wannan me za ka yi akai? Wannan shine tambayan da zan yi. Na gode.
To, honorable.
Iyaye mata da gaske ne ana barin su a baya, kamar ni a cikin duka sauran da muke takara. Ƙuri'un da nake expecting 90% ɗinsu daga wajen mata ne. So ina da shiri na musamman a kansu. Yanzu for instance, a nan under North North a Ali Kazaure Ward muna da Relevant Technology. Makarantar nan ta mutu. Zan yi ƙoƙari a reviving wannan makarantar saboda mata da sama da youth inda muke da su su je su koyi sana'ar hannu, waɗanda za mu ba su jari mai ƙarfi. Ba wai sana'a da zaka koya sati ɗaya, sati biyu ba, a'a. Za ka je ka yi courses a duk abin da kake so ka yi, za ka je wannan makaranta ka yi wata 2, wata 3. Idan aka yaye, in Allah da za mu baka jari mai ƙarfi wanda za in ka fita da shi kai ma ka san cewa ka samu moriyar demokaradiyya, kuma za ka riƙe kanka in ka yi abin da ya kamata bi iznillahi ta'ala. Sannan a maganar tashoshi da ya yi magana, akwai abubuwa na zamani under transport system da ake yi. Zan iya ƙoƙari na a yi waɗannan abubuwa idan har Allah ya kai mu wannan kujera. Za a yi su yadda kuma mutane za su samu ayyuka a wannan wuri, sannan kuma za a inganta harkan sufurin a Plateau gaba ɗaya.
Na'am, akwai wani mai to, bari mu ba wa Hajiya nan gaba.
Ikon Allah.
To, bari shi yayi.
Sunana Yusuf Rubo, ni daga ƙungiyar da ake ce da shi Ana Tare. A tambayan da nake so yi maka sa shine, group namu is both Muslim and Christian. We are 25,000 members a group namu. Kuma mu an buɗe wannan ƙungiyar saboda mu kara samun zaman lafiya cikin Jos. Yasa in sallah ya zo mukan haɗu mu zo wurin yan uwanmu Hausawa mu yi. In Christmas ya zo mu celebrate tare da su. So sa muna son wani irin encourage za ka ba mu saboda wannan ƙungiya ya kara ƙarfi, saboda muna son zaman lafiya ya karu a cikin Jos. Na zaɓe mu ba kusa.
To, gaskiya ne maganar ka. Dukkanmu, both Muslim and Christians, Allah ne ya halicce mu, kuma kowa da bambancinsa, amma Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Idan kuka yi adalci shine kusanci ga masu imani da Allah. So rashin adalci ko kuma yi nuna bambance-bambance shi yake janyo rashin zaman lafiya. Amma in kai adalci, to ina tabbatar maka bi iznillahi za a zauna lafiya. So duk abin da ya kamata haƙƙin musulmi ko haƙƙin wanda ba musulmi ba, bi iznillahi zan iya ƙoƙari na in musu. Abin da suke buƙata a wajen gwamnati, executive ne za su yi, zan iya ƙoƙari na a ba su haƙƙinsu, kuma ba zan yadda a cutar da wani ba dan yau ba addinin mu ɗaya ba. Na tabbatar I will account for it. Wannan shine matsayata.
To Hajiya, bari a ba mu Hajiya, tun ɗazu take ɗaga hannu.
Salamu alaikum, mai magana Hajiya Zara Bala Santana. Honorable, ni abin da nake so ɗan ƙorafin da zan kawo maka kan maganar da kai. Gaskiya mata mu ne muke fitowa zaɓe kuma mu muke shan wahala. Kamar yadda abokin aiki na yi magana a kai. Gaskiya ne haka ne. Duk lokacin da za a ce ana zaɓe, mu iyaye mata da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu gabaki ɗaya mu za ka samu a layi muna ƙoƙarin yin zaɓe. Kuma daga ƙarshe in aka hau gwamnati ba a yi da mu, wanda har yanzu Iyaye ma sun yi zuciya akan cewa su ba za su fito ma zaɓe ba. Muna nan muna bin su gidaje, muna musu awareness domin su riƙa fitowa a yi zaɓen nan. Wannan karan gaskiya, Honorable, ya kamata ku ba su shawara domin suna jin duk abin da kake faɗa. Ku ba iyaye mata haƙuri, domin dole zan ce a ba su haƙuri don sun yi fushi.
Insha Allahu wannan abin za mu yi. Iyaye, akwai scholarship just of recent da na bayar. Kusan yawancinsu waɗanda na bayar ma mata ne. Kamar akwai School of Health da na biya ma mutum 20 za su yi nursing. Ina jin ya kai wata 2 na biya kuɗin. Mata ne zalla. Yau idan ka ilmantar da mace, ka ilmantar da al'umma ne. Ina ganin irin wahalhalun da mata, iyaye mata suke yi wanda bai kamata ba, kuma sakaci ne daga mu mazajen. Yanzu wani lokacin za ka ga mace ta fita ɗiban ruwa. Ina kallo a ƙofar gida. Matar aure za ka ga da goyonta, ina mijin yake? Ba su da 'ya'ya ne? Wasu za ka samu wahala ne ba halin. Wata za ka ganta a kasuwa ta fita cefane, wata ta je ta kasa kaya a kasuwa. Waɗannan fa abubuwa ne da ya kamata, haƙƙi ne na maza da ba ma yi. In Allah da zan tallafa ma mata ko da sana'a ne a cikin gida za su yi. Shi yasa kika ji na ce maganar relevant technology zan yi ƙoƙari za a reviving ɗin wannan makaranta ta dawo full functional. Insha Allahu duk abin da ya kamata in yi daidai gwargwado da bai fi ƙarfin wannan kujera ba zan yi. Kuma zan tallafa ma mata sosai. 75% ɗin waɗannan empowerment ɗin za su tafi ne wajen mata, har ga Allah.
To, akwai wani mai tambaya? To, ga wata can ita ma a baya, bari a bata ta yi tambaya. Sai a gabatar da kai a taƙaice kuma tambayar ta zama kai tsaye.
Tambaya na ina kaman
Sunanki, daga inda kike.
Sunana Amina Shehu Usman daga Form 1. So kamar mutane kamar non-indigene muna neman aikin government ko federal government. Ta ina ne za ka iya ka taimaka har a samu? Because if you are not indigene of Plateau, ba za ka iya ka samu aikin government a Plateau State.
Maganan a developed countries maganan citizenship ake yi, ba maganan indigene. A Plateau muna da wannan problem na maganan indigene ɗin. Amma zan yi iya ƙoƙari na ya zamana an cire wannan barrier ɗin. Haƙƙin da ɗan majalisa yake da shi in aka zo maganan aiki, ba maganan wannan indigene ne ko ba indigene ba. Zan yi abin da ya kamata, saboda kawai abin da za ka duba me al'ummarka take buƙata, waye in aka tallafa mar zai tallafa ma al'umma. Abin da ake duba kenan a developed countries. So mu ma in har za mu applying wannan method ɗin, za mu kai gaci. America in ka duba da su Dubai, sun gini ne da baƙi, da wanda ake cewa ba indigene ɗin ba. Mutane nawa ne an haife su a cikin ƙwaryar Jos ko a Plateau ɗin? Duk inda kake residing, indigene ɗin wurin ne kai. So duk dole duk wanda yake wurin in yana mazaɓarka, dole za ka kare haƙƙinsa. Yau in an zaɓe ka, ka fa tashi daga matsayin kana kare haƙƙin mazaɓarka ne, a the whole of the state ne fa mazaɓarka. Duk abin da za ku yi fa, duk wani decision da za ku taking ko wani doka da za ku yi, zai having effect ne fa akan state ɗin. So dole za ku yi taka tsantsan akan abu. Duk lokacin da aka cire waɗannan abubuwan, to in Allah da za a samu zaman lafiya. In ya zama na zuciyarka a buɗe take, mutanen da za ku haɗu ku yi aiki, bi iznillahi duk yadda mutum ya kai ga iya shegensa, in ka sa Allah a gaba da addu'a, ka fi ƙarfinsa.
To, sai ga wani mai ɗinkakkiyar atamfa a kujerar gaba, bari mu ji tambayar shi.
To, sunana dai Mr. David Victor, ni public analyst ne. Bisa ga
In Hausan zai yi wuya, a yi Turanci.
Ba damuwa. Bisa ga bayanin da kai, ko da shike yadda ya gabatar da kai, ina son san na farko, wa kake gani kaman mentor naka wanda ka karanci siyasa, yanayin siyasa daga wurin shi? Sa'annan na biyu, matashinmu da suke tasowa akwai problem, shi yasa kada ce ana samun sa wurin shaye-shaye da wasu makamantansu kamar haka, wanda halayen da ba su da kyau. Saboda su ba su da wanda suke hanga, Ina so in zama kamar wane kaza wanda ya abun bajinta, wanda za a ce yau ya an ɗaga, an ɗaukaka shi a cikin Plateau ko a cikin Najeriya. Ina hangan wannan mutum shine ya yi abun ƙwarai wanda ya kamata in yi. Sannan daga ƙarshe, kamar bisa ga bayanin da kai, kace baka so ka bayyana manifesto naka saboda kar wani ɗan uwanka ɗan siyasa ya yi aiki da shi ko ya cutar da kai ko wani abu. To, abu ɗaya nake son sani da 'yan siyasa yau, kamar a likitoci misali, suna iya haɗa kai su san yadda za su yi su kawo taimako bisa ga al'umma. A cikin sojoji ma akwai abin da ake kira esprit de corps, wato suna ɗan tallafa ma juna saboda su tafi tafiyan su tare.
Mr. David Victor, ba mu da lokaci.
Yes, me yasa siyasar Najeriya 'yan siyasa ba su haɗa kai? A kowane lokaci suna nan hannun riga.
To, Honorable, gare ka.
Yawanci 'yan siyasan ne ba su da gaskiya ne. Kowa yana ba kowa ba ne yake da Allah a tattare da shi. Za ka iya fitar da wani abu saboda al'umma su samu sauƙi a kai, sai 'yan siyasan su haɗu su yaƙe ka da shi. To shi yasa kowa za ka ga baya son fitar da manifesto ɗin shi, wanda in ya je wajen campaign zai gaya ma al'umma ga abin da zai yi, ga abin da zai yi. In ya so al'umma su deciding me ya kamata su yi, tunda kowane ɗan takara zai je kai musu hajar shi ne ya tallatar. Sannan when it comes to leadership, El Rufa'i yana ɗaya daga cikin mentors ɗina. Saboda El Rufa'i in ya zo, in ya believing in a cause, ya tabbatar wannan abin daidai ne, ba ruwan shi da waye zai zo, waye zai ce ƙala, waye zai wani, a'a, zai yi wannan abin duk zagin da za ku yi, matuƙar ya kira al'umman shi ya zauna da su suka ba shi goyon baya, to zai yi wannan abin. Kuma sai an ya gama abin sannan a gane cewa fa abu ne mai kyau ya samu result. To abin da muke nema a cikin Jos kenan. Jos kana buƙatan mutum da baya tsoro, kuma youth zai iya kallon ka, wane sun zo da abu wanda wannan abun selfish interest ɗinsu ne, ya kalle su ya gaya musu, ku yi haƙuri, abin nan ba zai yi ba, mu tafi ma al'umma gefe kaza, kuma ya proving musu point ɗin. Idan suka ƙi da suka yi wannan, sai ya kunnen uwar shegu, ya yi abin da ya kamata, ya ajiye su a gefe. Kana da power gwamnati, abu ne da al'umma za ta ci gaba, so dole a yi ko suna so ko ba sa so. In aka yi wannan ɗin, credit ɗin su za su ɗauka, saboda su ne al'ummar.
To, ina ga za mu yi haƙuri haka da waɗannan tambayoyi saboda yanayin lokacinmu. Honorable, daga ƙarshe, wasu tabbaci ko wani tabbaci za ka baiwa waɗannan baƙi namu da al'ummar da suke sauraron ka a kafar rediyo da talabijin da social media, wato kafafen sada zumunta na zamani, cewa waɗannan maganganu da kake yi ba zance ba ne irin na ƙanzon kurege ko kuma lasawa mutane a mai a baki, sai an zaɓe ka wayar kamata daina shiga a fara 'yar oji-oji da kai?
To, akwai ayar da take magana wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Na riga na san zan mutu. So kuma ina so na yi abubuwa saɓanin yadda 'yan siyasa suke yi. In Allah yadda duk abin da ya kamata in yi zan yi. Wani lokacin ana maganin 'yan siyasa ba a samun wayoyinsu, akwai lokacin da ayyuka in yayi yawa ba za ka samu wayar mutum ba. Amma zan tabbatar in Allah ya bani wannan kujera zan establishing constituency office. Ko baka iya reaching ɗina ba, duk koke-koken in ka kai wannan constituency office ɗin dole zan karanta.
Yanzu kamar ɗan jarida in zai nemi bayanai a wurinka sai ya rubuta takarda ya kai ofis, in ya ɗau kira wayarka baka ɗauka ba ko ya maka saƙo, ba za ka kira ka
In ya kira ni a waya zan ɗauka. Mene in ina akwai lokacin da zaka zaman majalisa, a wannan lokaci ba za ka samu wayata ba. In har ina cikin majalisa ba za ka samu ba. Amma in na fita a majalisa, lokacin aikin wannan ya ƙare, wayata a buɗe take. Dan wa kake wurin? Dan al'umma ne. Sannan kana nufin in ne irin waɗannan abubuwan da suke 'yan siyasa, wa na ɓata ma? Na ɓata sunan gidanmu, na ɓata mutuncin da nake da shi a gari. Domin ni abin da nake tutiya yanzu da shi ba wai kuɗi ba ne zai bani mulki, a'a, addu'a ce kuma sannan da nagarta da zama da al'umma lafiya. Waɗannan su ne abubuwan da na dogara da su. Kuma bi iznillahi ta'ala, sky is my starting point.
To, a muna godiya, hukumar gida ta ƙara mana minti 10 sakamako, wato minti 20 ma, muna godiya sosai.
A baƙi suna godiya, duka muna godiya. To, za mu ci gaba da ɗaukar tambayoyi tunda an ƙara mana lokaci. A mai gilashi da rigar sanyi da baƙar riga, bari mu ji menene tambayar ka.
Jama'a, salamu alaikum. Ni ne mai suna Felix Bige Bara, kamar da na yi magana cewa ana tare su fi sani na da Honorable. A tambaya na ita ce shi ne, mai girma Honorable, idan Allah ya sa ka samu ka ci wannan zaɓen, shin wace shawara kake da shi don matasa, ko kuma wace hanya kake da shi domin samun magance wannan maganar sara suka wanda aka fi sani da suna cult a turance kenan? Wace hanya za a yi a magance wannan? Tambaya na kenan.
To, ko ina wanda ake yin sara suka, bari in ba da citing example da nan Jos. Duk waɗanda suke yin waɗannan abubuwan fa an san su. Kuma an san a wani wurare ake yi. An san waɗanda yaran su waye. Duk waɗanda kuka kama sun yi wannan abun, ku zo ku zauna ku ga me ake, me dalilin yin wannan abun. Idan zaka, in kana so fa ka sa wannan ɗin damuwa, farko abin da za ka yi a problem solving shine ka san meye damuwar, me yake kawo damuwar, ka zo ka fitar da solutions ma damuwar, sannan ka choosing best alternative for wannan damuwar, then implementation. Ya iya nan zan barka, sauran kuma abin sai Allah ya ba mu kujera, sai kowa ya ga me za mu yi.
To, na ga kamar mai atamfa shuɗi da ratsin fari tana ɗaga hannu, bari mu ji menene tambayar ta.
To, sannu Honorable. Gaskiya su maganan da ka yi.
Baki gabatar da kanki ba daga kuma inda kike.
Ok, ni Christy Izan daga Rukubaru. So magungunan da ka yi sun yi kyau sosai. And muna fata ba wai za ka faɗa ne kawai, ba za ka zo ka gudanar da su ba in ka zama, in an zaɓe ka. To, abin da nake so in yi magana a kai, ko da shike an dinga magana, but ina so in sake ƙara murya na da babban murya akan mata. Ka yi maganar empowerment, amma ka san har yanzu, ko da shike kullum ana kan so a mene ma, ban san yadda
Ki yi da Turanci, Christy Izan.
Gender inequality akwai shi sosai. Har yanzu mata ba a ganin su kamar su komi ne. Yanzu akwai abubuwa da yawa da mata suke fuskanta, damuwoyi kamar abuse, violence, kamar 'yan mata ƙanana haka. Har yau an muna jin maganar rape and the rest of them. Kai in yanzu ka zama, in an zaɓe ka, me za ka yi akan waɗannan abubuwa apart from empowering the women? Ka ce za ka empowering mata, ka ba su jari takamamme, domin wani lokaci ana empowerment ɗin nan fa, wani lokaci ba za a zo a bi, za a bar matan haka kawai. Me ne kana gani za ka iya ka yi ka sustaining wannan empowerment kuma ka fight against women inequality? Thank you.
Rashin plans shi yasa ake barin mutum sakakakaka. Duk abin da zan yi, ɗazu na faɗa na ce zan bibiyan abubuwa na. Sannan kuma yadda ake ba da wannan tallafi, ni ba irin wannan ways ɗin zan bi ba. Akwai relevant authority da zan yi amfani da su. Duk abin da aka baka, I will make sure cewa wannan abin ka establishing ɗin shi yadda ya kamata. Shi ne abin da zan yi. Sannan maganan gender inequality, dole za mu play role a kai. Haƙƙin da yake na mace ne, za a bata haƙƙinta. Wanda yake namiji ne, za a ba shi haƙƙinsa. In kai wannan abubuwan, za ka zauna lafiya. Kar ki manta na ce miki adalci shine fa yake zamar da al'umma lafiya. So zan iya ƙoƙari na in wannan adalci. Sannan unlike other politicians, ni ina da ways da dama da idan wai da ana tunanin ko zan gudun an zaɓe ni, ina da ways da dama da za a kama ni. Ba wani malami a cikin garin nan da zai ɗaga waya ya ce, "Usaini zo," in ce ba zan zo ba, saboda gidanmu gidan malinta ne. Na san tarbiyyar da aka bani, na san yadda mahaifina ya zauna da malamai lafiya.
Dole in bi wannan inda yana so in gama da duniya lafiya kuma in ci gaba da riƙe sunan mahaifina. Dole in yi wannan. Mutane da za su bani ƙuri'unsu, dole in tsaya in kare haƙƙinsu. So a wannan
Honorable, an ce kan ku samu mulki ne kuke irin waɗannan maganganu, amma in ka ɗare kujerar, to a giyar mulki fa takan bugar.
To, ga wanda baya sa Allah a gaban shi kenan. Amma in har ka tabbatar za ka mutu, ka tabbatar za a bincike ka. Na kawo maka aya, na kawo maka hadisi. Kana ganin inda ban ajiye waɗannan abubuwan Ƙur'ani ya zama principles ina a rayuwa ba, kana ganin da zan kawo yanzu? Yanzu a waɗanda muke neman takara da su, ai akwai wanda ya fi ni rufin asiri nesa ba kusa ba. Amma da yake na sa Allah a gabana, ina cikin kwanciyar hankali. Addu'a ita take sa ni sama, da addu'an da mutane suke yi da iyaye suke yi, su ne abin da ya sa ni sama. Shi yasa kaga har ana rating, ana mutane 80% ana tabbatar, ana da tabbacin zan karɓi kujera.
Akwai wani mai tambaya? A'a, ina ga dai an riga an gama tambayoyin, to a yi haƙuri. A tambaya ne za ka yi ko menene? A'a, tambaya ne muke so a yi kawai, ba ƙarin bayani. Akwai a ƙarshen ƙarshe, akwai wata babbar matsala da take damun shugabanni a kowane mataki, al'umma suke kuka a kai, shine batun rashin samar da bayanai da kuma wato miƙawa da karɓa tsakanin al'umma da wanda suke mulkarsu. In ka buɗe, tunda ka ce za ka buɗe ofishin mazaɓa, wasu ba su da ilimin da za su yi rubutu su kai maka a rubuce, wasu ba za su iya zuwa ofishinka ba, wasu ba za su iya zuwa gidanka ba. Ya za a yi ka samar da wata hanya, ko kuma in ka kira taro kamar yadda ka ce za ka dinga shirya taro da wani zaure na tattaunawa, ya za a yi waɗanda duk ba za su iya waɗannan abubuwan da kai za ka yi ba su dinga samun bayanai tare da jin muryoyinka da kuma tattaunawa da kai da jin irin yadda kake wakiltarsu in ka samu wannan jagoranci?
Alhamdulillah, a SDP akwai duk wani ɗan takara, akwai oath da muka take duk bayan wata 4, that is on quarterly basis. Duk wanda ya ci kujerar shi zai organizing town hall meeting. Za ka zo ka ba mutane bayanin abubuwan da ya kamata, ranging from constituency project da al'amuran da gwamnati take ciki da ƙudurori da ka kai, waɗanda suka samu suka shiga da waɗanda ba su samu suka shiga ba, da me plans ɗinka a kan abubuwan da yake faruwa a wannan lokacin. On quarterly basis za mu dinga kiran wannan town hall meeting ɗin, kuma dukkan mu kowa sai da ya signing wannan affidavit ɗin, ko in ce oath ɗin.
Wato rantsuwa ce da alkawari.
Kwarai kuwa. So in Allah da kuma ba za mu gushe ba a wannan abubuwa.
To ƙila wani ba zai samu zuwa taro na tattaunawa ɗin ba ko jin ra'ayin al'umma. Ta wasu hanyoyi za ka
Zan shigo media. Dole zan shigo media, zan ba mutane wakilci na karɓa, wakilci ne nake nema. Kuma in Allah ya sa suka bani, dole zan fito in gaya musu.
'Yan jaridan sukan koka cewa waɗanda suke kan kujerun fa ba a samun su, in an gayyace su ba su cika zuwa ba.
To, sai dai in ɗan jaridan ya zo da wani personal interest in shi ne, shi yasa ba zai samu ba. Amma in har al'umman yake ma, dole yana da wasu inda zai kama ka. Ɗan siyasa, ba kowane ɗan siyasa ba ne yake gudun al'umma ko yake gudun 'yan jarida. Yawancin 'yan siyasa abin da yasa suke guje ma al'umma, wasu daga cikin al'umman, ban ce gaba ɗaya ba, in suka tashi kawo damuwoyin, ba damuwoyin al'ummansu suke kawo ba, a'a, da personal damuwansu ne. Idan yau ka zo personal damuwanka ɗaya, biyu, uku, ɗan siyasa ya ma, ka zo na huɗu, ba kowa ba ne yake da haƙuri da juriyan wannan abubuwa.
To wataƙila ba sa ganin aiki a ƙasa, shi sa ƙila suke tunanin ko ana tara kuɗin ne su dinga kawo matsalolinsu ana biya musu buƙata ko?
Ni kan in Allah da ba zan yi wannan abun ba. In ka kawo min abubuwa na al'umma, bi iznillahi zan iya daidai gwargwado na, sai in bar ma Allah sauran. Shine gaskiyar abin da zan iya. Ba zan yi alƙawarin da ba zan ɗauka, ba zan iya cika ba. An ce innal ahada kana mas'ula. Alƙawari abin tambaya ne. Yanzu bari in baka example. A cikin waɗanda nake ba scholarships, Akwai makarantu biyu da ban ba su da har yau ban settling ɗinsu ba. Akwai shista 'yan anguwan Keke. Kullum ina kwana da abun. Amma na sani within shortest period of time ɗin a cikin January kafin su koma second term ɗin nan zan settling ɗinsu. Sannan akwai wasu su ma ina jin Anakuta ne ko mutum uku su ma da ban settling ba. Abubuwan suna yin yawa. In ka fito siyasa ana ganin kaman cewa ka ajiye wasu kuɗi ne kawai ko kana da bishiyan kuɗi ne zara kawai za ka ringa yi. So dole sai mun canja narration ɗin. Idan muka canja narration ɗin, to za mu ma al'umman mu abin da ya kamata. Kuma duk lokacin da public schools ɗin nan suka dawo full functional, gwamnati ta yi, wakilai suka yi abin da ya kamata, gwamnati ta yi abin da ya kamata, za a samu sauƙin rayuwa. Insha Allah.
Honorable Hussaini Adam Ibrahim Mai Shafi, daga ƙarshen ƙarshe, menene yake baka ƙarfin gwiwar cewa za ka iya lashe zaɓen wannan kujera ta wakiltar arewacin Jos ta Arewa, duk da cewa akwai jam'iyyar APC mai mulki, akwai jam'iyyar PDP babba mai adawa, akwai irin su jam'iyyun Labour Party da ake ganin su ne na uku, sannan akwai su NNPP da su PRP? Me yake baka ƙarfin gwiwa cewa jam'iyyar ku ta SDP da kai kanka za ka lashe wannan zaɓe?
A yanzu ba jam'iyya ake bi ba, ana duba nagartan ɗan takara da mutuncinsa. Ya rage ma al'umma su duba duka su ga waye da waye a kowace jam'iyya, kuma waye ya cancanta al'umma su zaɓa. Al'umma ne alƙali, sun san halin kowa, za su bi profile ɗinka. Idan suka bi wannan profile ɗin, a nan ne za su tantance waye, za su tantance zare da abawa ake cewa ko Malam Bahaushe yake faɗa, za su tantance. In kana so ka san mutum, farko ka je gidansu ka ga shi waye, ka zo maƙwabtansa, ka zo anguwan, sannan ka je gari ka ji me ake faɗa a kansa. Da wannan ne za ka gane wane shi ne ya cancanta. Kowane ɗan adam na sani yana da good side ɗin shi, yana da bad side ɗin shi. Sannan daga ƙarshe akwai ayan da take magana fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Duk lokacin da ka ɗau harama za ka yi abu, ka yi addu'a, ka bar ma Allah. To wannan ina da yaƙini bi iznillahi ta'ala zan ci zaɓe na hands down. Bana kallon wani a 'yan takarar nan a gabana ko ina kallon wata jam'iyya, bana kallon su.
Muna da sauran minti 6. Ana ƙoƙarin karɓar katin zaɓe, inda hukumar zaɓe take nuna cewa jama'a da dama ba sa fita domin karɓar wannan katin zaɓe, har kiraye-kiraye ya yi yawa, ta ga ya dace ta matso da abun kusa-kusa da jama'a, a kawo su a manyan gundumomin tattara wato sakamakon zaɓe na unguwanni. Wani rawa kuke takawa a jam'iyyance da kuma kai a matsayinka na ɗan takara domin tabbatar da cewa al'umma sun karɓi katunan zaɓen, tunda ku za ku ci amfanin abin?
Mutane ba wai ba sa fita karɓan katin zaɓe ba ne, suna buƙatan a ƙara easing ɗin process ɗin ne. Yadda ake kai abubuwa polling units, abubuwan zaɓe, abin da al'umman take buƙata kenan, ba wai collation center ba. Yanzu an ce a kai su collation center. Collation, misali Naraguta B, collation center nan fa yana Government College ne. Akwai wanda yana anguwar Rukuba, wani yana nan wajen Lamingo. Nawa zai kashe taso da abin, ya biya kuɗin mota ya je karɓa? Sannan process ɗin, kowane mutum ɗaya zai taking ɗin shi like 5 to 7 minutes. To amma mun fara magana a so shekaran jiya ne ina jin ko muka fara magana da relevant authorities ɗin ya za a yi easing wannan abubuwan, wanda gobe ma in Allah da za mu sake yin magana, akwai meeting da za mu holding da su, za mu finalizing ya za a yi kowanne a kai abubuwan nan ga anguwanni so that kowa ya karɓa abin shi. Yanzu kamar nan ai an kawo nan primary school. Idan ka je primary school za ka samu mutanen da suka karɓa abin ya yi yawa, bayan da ma wani zai iya ba masa katsinke. To amma aka ƙara easing ɗin abubuwan, akwai tallafi da za mu yi saboda a ƙara easing ɗin wannan abubuwan, insha Allah.
Kuma kowa zai samu katin shi da ikon Allah.
Menene fatanka ga al'ummar mazaɓar Arewacin Jos ta Arewa, ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da jihar Plateau a daidai lokacin da ake fuskantar babban zaɓe na zaɓen mukamai daban-daban na ofisoshin siyasa?
Fatana shine al'ummarmu ku yi haƙuri. Mun sani da daɗi ba daɗi tun a baya kun yi kuma kuna zaɓen nan. Saboda haka yanzu ma ku ƙara duban girman Allah, muna da 'ya'ya, muna da ƙanne, muna da iyaye. Mu yi ƙoƙari mu cire musu kitsen nan a wuta. Idan fa ba mu fito mun yi zaɓen nan ba, waɗanda bai kamata su je wurin nan ba fa su ne za su je. Kuma muna batun cewa muna buƙatan canji, especially mu a Jos North North. Muna buƙatan canji, an gasa mu. So duk abin da za mu yi ya zamana mun samu shugabanni da suka cancanta, dole za mu yi shi. So the only thing da zan ce muku shine don girman Allah ku yi haƙuri, kuma ku fito ku ba mu ƙuri'unku. In Allah ya yarda za ku san cewa bana kun yi ɗan majalisa mai kishin ku da yardar Allah. Mun gode.
To, ƙuri'arka ‘yancinka, a yi ƙoƙarin karɓar katin zaɓe, a killace shi, a adana, a alkince, a tabbatar an fito an yi zaɓe, an zaɓi shugabanni na gari. Wannan shine saƙo na ƙarshe da za mu bar ku da shi a cikin wannan taro na wannan rana. In Allah ya kai mu gobe Laraba, za mu kasance da ɗan takarar wannan kujera ta neman wakilcin Arewacin Jos ta Arewa a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, wadda za mu karɓi baƙuncin shi a wajen wannan ɗakin taro domin shi ma mu ji irin manufofin da yake ɗauke da su. Amma kafin sannan, ina yi wa dukkanin waɗanda suke wannan ɗakin watsa shirye-shirye ko kuma ɗakin taro godiya, baƙinmu da kuka bar abubuwanku, kuka biya kuɗin mota kuka zo domin a wato wakiltar al'ummominku daban-daban, muna yi muku godiya. Sannan ɗan takara Honorable Husaini Adam Ibrahim Mai Shafi, muna yi maka godiya tare da fatan alkhairi. Dukka masu kallonmu tare da saurare da kuma bibiyarmu a kafar sada zumunta, a madadin dukkanin tawagar da suka tsaya suka gudanar da wannan aiki suka tabbatar ya zo cikin nasara, Ahmad Tijjani na Kande da yake tallafa ma wannan aiki, da kuma maɗungurungum ɗungum Alhaji Ibrahim da Suki Salu na Kande da ya ba da wannan dama a kira 'yan takarar ba tare da sun biya ko sisi ba a zo a yi wannan tattaunawa da su. Muna yi mar fatan alkhairi, Allah ya ƙara lafiya ya kuma ba da abin da ake nema. A madadin su baki ɗaya, sunana Suleiman Hassan nake mana fatan alkhairi, mu kasance lafiya.
Unity.